Waɗanda suke muminai, almu'minu la yanjus, mumini baya zama najasa. To waɗannan abubuwa ne ma'anawiyai, Allah shine ya san yadda suke. Mu dai sai dai a gaya mana mu imani da haka. To sai tsarki na bayyane. Tsarki na bayyane shi ma wani abu ne wanda za a gaya mana mai aiki da abin da aka gaya mana, amma ba don mun san hakikar yadda lamarin yake ba. To ai kaga fakihai suna cewa kaimama taharatun turabiyatu. Kaga taimama tsarki ne amma na ƙasa, ka bursu na ƙasa a fuskarka kuma a ce kayi tsafta. To ai kaga wannan wani abu ne na ma'ana, Allah shine ya san ma'anarsa. Kuma da za ka ɗauko soso da sabulu ka yi wankan janaba, shari'a sai su ce har yanzu kana nan da ƙazantarka. Amma soso da sabulu kasa, ƙila ma har ka zuba turare a cikin ruwan wankan, sai shari'a ta ce wannan ba tsarki, baka tsarkaka ba, har yanzu kana nan da wannan ƙazanta. To kaga a nan shi ma tsarkin na bayyane Allah shine ya san yadda yake, sai dai mumini a gaya masa ga yadda ake tsarki, ga kuma da abin da ake yin tsarki, ya ba da gaskiya ya aiwatar da haka. Saboda haka za ga cewa ita shari'a inda ta soma, ta soma ne daga ainihin ruwan da za a yi tsarkin da shi. Domin idan ba ruwan da aka ce za a yi tsarki da shi ba, idan aka yi tsarkin ba a tsarkaku ba. Wanda shi ne fakihai suke cewa da shi alma'ul mutlaq, ruwa wanda yake natural shine alma'ul mutlaq, ruwa wanda yake natural kamar yadda Allah ya halicce shi, daɗa daga sama aka sauko da shi ko ɓuɓɓugowa yayi daga ƙasa. Saboda mu gane cewa abin lamari ne na Allah, shi yake tsarawa yadda ya ce a yi haka ake yi. Kaga idan ka haƙo ruwa a gurin jar ƙasa, ai ruwan jajazir za su ya san ke masu tsarki? A'a. Idan aka haƙo ruwa a baƙar ƙasa, baƙin irin za su ya san ke masu tsarki? A'a. Idan aka haƙo ruwa a gurin gishiri, zai yi gishiri, ya san ce masu tsarki? A'a. Hakanan idan aka haƙo a wajen kanwa. A nan duka abin da nake so mai la'akari da shi shine shari'a wani abu ne wanda yake sama da hankali, amma ba saɓanin hankali ba. Shari'a tana sama da hankali, amma ba saɓanin hankali ba. Saboda wanda baya da hankali, ai shari'a kwata-kwata ba ta mu'amala da shi. Amma shari'a tana iya wuce hankali, duk iya tunanin hankali ba zai gano abin da ita ta gano ba. To saboda haka za a ga cewa za a soma da ainihin ruwan da ake tsarkake kai da shi, sannan za a zo a nuna yadda ake tsarkake kai. Domin kamar yadda jiya na tunatar da mu cewa shari'ar musulunci sunanta hankali huta. Za a tanadar maka, an tanadar maka da komai, babu abin da ake buƙata sai ka ji ka yi, a ce ka bari ka bari. To wannan shine kawai abin da ya rage wa musulmai. Amma zancen ka kirkiro wani abu to duk bai taso ba. Shi yasa su malamai suke cewa babu bid'a hasana, babu albid'atul hasanatu. Abinda ake da shi, ana da wani abu da ake cewa da shi al-ikhtira'u. Al-ikhtira'u wannan shine abinda ake da shi, amma al-bid'atul hasanatu babu ita, bisa ga abinda wasu malamai suka tafi. Amma ana da as-sunnatul hasanatu, daidai da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawm al-qiyamah. Domin abin da ke sanna abu ne akan turba, za ka yi abu, wato abu ne da yake kan turba ko kuma abu ne da yake da asali, sai ka zo ka faɗaɗa shi ko ka kyautata shi ko ka ƙawata shi fiye da yadda a da ake yi. To kaga a nan sai a ce ka kafa abu mai kyau. Amma duk abin da ba ya da asali a shari'a, to wannan abun sunansa ibtida'i, biɗa. Saboda haka biɗa babu wata mai kyau. Na sani akwai saɓanin wannan maganar. Akwai Abdulsalam Izzuddin Abdulsalam, duk mutumin da ke bin sawun zantuttukansa ya kasa biɗa zuwa kaso biyar. Akwai biɗa wajiba, akwai biɗa sunna, akwai biɗa mustahabbiya, akwai biɗa makaruhiya, akwai biɗa haramu. Amma su malamai muhaqqiqai ko kuma wasu malamai suna da saɓanin fahimta irin tasa. Saboda haka za ga duk waliyin da ya zo yana ƙoƙarin kaucewa biɗa. Duk sufin da ka sani sai dai a laƙaba masa biɗa, amma ya fi kowa gudun biɗa. Abin da ya sa da Allah da za a taimaka ko wace ce ko wannan za a rage maka ko abin nan. Abin da ya sa shi al-ikhtira'u da suke faɗa, misalinsa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gina masallacinsa da laka, an gina shi da bulo na laka, an yi rufinsa da kankanan dabino. To kaga idan wato za a ce sunna, sai a ce to ahir wani musulmi ya ginin masallaci ba da laka ba. Tun da annabi bai gina masallacinsa da siminti ba, bai sa bulo ba, bai sa ba a yi ɗakin ba, ba rodi, wa ya ce a sa wa masallaci fitila da kafin? To kaga wannan ba biɗa ba ce, a'a ikhtira ne, ma'ana kamar ƙara ko tsara ko ƙawata ko faɗaɗa abin da aka yarda da shi ne. Muradin musulunci dai a samu guri wanda za a bauta wa Allah a gurin, a samu guri wanda duk wanda ya zo bauta wa Allah ya samu natsuwa da yalwa, ba na kowa ba ne, na Allah ne, na wanda zai bauta wa Allah ne. To idan aka fahimci wannan, to duk yadda za a kyautata masallaci shari'a ba su da suka. Duk yadda za a ƙawata masallaci shari'a ba ta da suka. Ai kaga abin da malamai suke cewa an karhanta wa kuriha tazawiqul masajidi, an karhanta yi wa masallatai decoration. Abin da yasa kada a yi wa masallaci decoration ɗin da ya fi gidajen mutane. Amma idan gidajen mutane suna da decoration, ya kamata a yi decoration a masallaci daidai da nasu ko wanda ya fi nasu, saboda su hakan ta sa su girmama lamarin Allah. Yanzu misali, a wannan zamanin namu na ƙarni na 21, mutum yana da gininsa rantsatse, ma'ana gini wanda yake architect ya zana, injiniya ya zo ya gina, duk furnitures ɗin da ake so an sa, duk wani kayan kyale-kyale an sa, a cikin mutum ya tasa a cikin yake kwana. Sai aka ce masallacin da zai je sallah ginin ƙasa ne. Dan Allah zai ga mutuncin musulunci, zai ga wayewar musulunci? Ai a ba musulmi dama su gina gida ƙirar da take wato bata gazawa tasa ba ko wacce tafi tasa, Saboda me? In ya shigo masallaci ya ga gurin da ya daidai da shi, ya ga gurin da ya daidai da shi. Magana ce ta ɗakinka, gini ne na rodi, ɗakin aka yi zubi aka yi, saboda ba ka son wani abu ya girgiza ya faɗo maka, to masallaci ma haka aka yi. Gidanka fenti aka yi na a zo a gani, to masallaci ma haka aka yi. Ko kuma duk an sa tayin, ko kuma ɗakinka duk kafet ne manya-manya, to shi ma masallacin haka ne. Ko kuma ɗakinka akwai fanka da AC, shi ma masallacin haka ne. To sai ni sai nutsuwa. To wannan shine a wato su malamai suke cewa al-ikhtira'u, suke cewa amma duk wani abin da bai da asali, duk wani abin da yake bid'a ne, wannan hadisin na kullu bid'atin dalala yana nan akan matsayinsa. Saboda haka zaka ji duk lokacin da sufaye suka yi magana akan abubuwan da suke za su ce ba bid'a ba ne, dariqa ba bid'a bace, a maulidi ba bid'a ba ne. Saboda me? Duk abin da yake da asali in aka yi shi wannan ba bid'a ba ne. Amma a yi abin da ba ya da asali shine bid'a. Kamar me? Kamar ka kirkiro wata sallah tsakanin azahar da la'asar ka ce an samu sallah ta shida. Menene wannan? Shine bid'a. Ko kuma ka ce Allah wannan ragganci namu ya isa, na ƙara maka raka'a biyu, duk asuba ne raka'a huɗu zan yi. Haba, raggancin an yi mana yawa. Menene wannan? Bid'a. To saboda haka kullu bid'atun dalala, bid'a ba wanda zai baka lada. Shine ma'anar bid'a, abin da in kai ba wanda zai baka lada. Amma duk abin da in kai shi akwai column din da za a sa a baka ladarsa, wannan ba bid'a ba ne. In kai sallar azhar raka'a biyar, wa zai baka lada? Kwata kwata ma bata yi ba. In kai sallar asuba raka'a huɗu, kwata kwata bata yi balantana ai maganar lada. Idan kai azumin ramadana 31, kwata kwata ba a karɓa balantana ai maganar lada. To wannan shine ma'anar bid'a ta sosai. Amma wani wannan to laƙabawa abin za a yi bid'a, amma ba tare da shi take ba, ba ruwansa da ita, ba ruwan shi da ita. To a nan abin da nake so in fito da shi shine tsarki ma wannan na aikace ko na fili, shi ma ba yadda za ka yi ka san shi ko ka yi shi ko ka dace da shi sai idan ka kasa kunne ka ji mai shari'a ta ce a yi kayi shi. To a nan ne za ka zama ka samu tsarki na fili. Domin abin da ya sa ka ji wata hikima ta Allah, anna da sauran waɗanda babu zancen wankan janaba da wankan haila da wankan biki a tare da su, su suka fi kowa amfani da sabulu mai kanshi wajen wanka, su suka fi kowa kayan shafawa hamurta na tafiyar da wari, su suka fi kowa turare. Amma duk da wannan karikitan, idan kai kusa da su sai ka ji kamar ka sa hancinka a matsayi. To saboda kaga ashe ba kowane ruwa ba ne zai tsabtace mutum. Idan muka yi la'akari da wannan za mu gane cewa ashe ba kowane irin wankewa ba ne zai iya tsabtace mutum. To saboda haka malam a nan ya ce da mu kitabu taharati, littafi na tsarki. Saura da ni bayanin da ya kamata a yi, na faɗi rabe-raben tsarki guda biyu, amma akwai na uku. Yawwa. Wannan tsarki wanda ake magana da shi akwai na hissu, akwai na ma'ana. To kuma akwai wani tsarkin, wannan shi ma ya fi kowane muhimmanci, shine tsarkin zuciya. Mutum kullum ya ga cewa ya zai tsarkake zuciyarsa, ya zai tsabtace zuciyarsa. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa la yanfa'ul menene la yanfa'ul mal wala banun Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha. To kaga bi qalbin salim, ma'ana da zuciya wacce take tsaftatacciya kamar yadda aka halice ta. Qalbun salim shine zuciya tsaftatacciya. A in ka ji ana a wanki, to ai ko an yi datti. Abinda zai hana ba za a yi datti ba sai dai in ba za a fita ba. Idan rigarka tana akwati a rufe, ina zancen a ce a wanki? To amma ka sa ka fita, ka sha kura, ka sha menene, ka sha menene, to dole kuma ayi ta nuna cewa tana buƙatar wanki. To zuciya za ka iya cewa a jikin ɗan adam komai yakan tsaya da aiki, amma ban da ita. Zuciyar ɗan adam ko dare ko rana in ta tsaya, to mutum ya fita daga cikin rayuwa. Komai zai tsaya a tare da kai, ya tsaye da aikinsa cik, kai ma ka iya tsaye da aikinsa cik kuma ka ci gaba da rayuwa, amma ban da zuciya. Yanzu ka iya rinsa idanka, shi kenan ba za ka sake buɗewa ba. Ka iya zama, afanka za ta yi tafiya in ka zauna. Ka iya kin magana, harshen ka fitowa zai ce dole sai ya yi magana. Ka iya toshe kunnenka, sai kunne ya ce sai ya ji. To amma zuciyarka ba za ta tsaya ba. Yadda ka san ba ta tsayawa da fesa jini, to haka ba ta tsayawa da lakace-lakace da sakace-sakace da taɓe-taɓe. To saboda haka tilas sai mutum ya kula da kai, sai ma ya yadda zuciyar tasa tana kamuwa da datti kana ya nemi mai zai wanke ta. Mutumin da bai yarda zuciyarsa tana kamuwa da rashin lafiya ba, dan Allah ina zai nemi maganin cutar zuciya? Kaga ba zai samu ba. Bai yadda ba kwata-kwata zuciyarsa tana da rashin lafiya, balantana ya san meye kalolin rashin lafiyar zuciya, balantana ya tashi tukuru ya je wajen wannan likita, in ba a dace ba ya je wajen wancan likita, in ba a dace ba ya je wajen wancan likita. Dole zuciyarsa wannan rashin lafiyar da ta kama ta sai ta warke. To mutum nawa ne a cikinmu ya ma yadda zuciyarsa tana da rashin lafiya, ya yadda jikinsa zai iya kamuwa da rashin lafiya, da ya kamu sai a shiga nan a fita nan a shiga nan a fita nan, dole sai an samu lafiya. To amma banda ita zuciya. To saboda haka tsarki na zuciya ya fi komai muhimmanci, ya fi komai wahala. Masu gyaran zuciya sufaye su suka fi kowa karanci, kamar yadda ka san a cikin likitoci na tsoka masu maganin zuciya sun fi kowa wahala. Zuciya za ta karɓi operation, amma kowane likita ne zai yi operation ɗin zuciya? Ba zai yiwu ba. Zuciya tana kamuwa da rashin lafiya tsokar, amma kowane likita ne zai duba ya ce ga maganin da za a sha saboda zuciya? Ba kowane likita ba ne. Ko a cikin likitocin tsoka sun fi kowane likita tsada da wahalar samu. To balantana rashin lafiya na ma'ana. Saboda haka likitocin zuciya, likitocin rashin lafiyar zuciya ta ma'ana sun fi kowanne irin likitoci ƙaranci da wahalar samu. Allah ya samu dace. Babul amali fil wudu'i. Babu kenan ya ce zai yi bayani akan yadda ake alwala. Za mu ji ina ne imami zai hudo wa wannan gagarumin aiki wanda yake buƙatar abubuwa da yawa. حدثني يحيى عن مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه أنه قال لعبد الله بن زيد بن عاصم، وهو جد عمرو بن يحيى المازني وكان من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل تستطيع أن تريني كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ؟ فقال عبد الله بن زيد بن عاصم: نعم. فدعا بوضوء فأفرغ على يده فغسل يديه مرتين مرتين، ثم تمضمض واستنثر ثلاثا، ثم غسل وجهه ثلاثا، ثم غسل يديه مرتين مرتين إلى المرفقين، ثم مسح رأسه بيديه فأقبل بهما وأدبر، بدأ بمقدم رأسه ثم ذهب بهما إلى قفاه ثم ردهما حتى رجعا إلى المكان الذي بدأ منه ثم غسل رجليه. Yace Yahya zantar da ni daga Maliku dan Amru dan Yahya Al-Mazini, ya ce ya karbo daga babansa, shi baban nasa ya ce da Abdullahi dan Zaid dan Asim, ya ce da shi wa huwa jaddu Amr ibn Yahya, shine kakan Amr dan Yahya Al-Mazini, ya kasance daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace hal tastati an turiyani kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yatawaddau, ko za ka iya nuna manya manzan Allah yake alwala? Faqala Abdullahi ibn Zaid, sai Abdullahi dan Zaid ya ce dan Asim, na'am, ƙwarai kuwa, saboda na gani zan iya nuna maka. Fada'a bi wudu'in, sai ya ce a kawo masa ruwan alwala. Fa afraga ala yadihi, sai ya zuba wa hannunsa. Faga sala yadayhi, sai wanke hannayensa marratayn su biyu, marratayn su wato so biyu biyu. Sun mata mamar, sannan ya kurkura baki, wastansara talatan, wato ya face su uku. Sun maga sala wata, sai ya wanke fuskarsa. Sun maga sala yadayhi marratayn marratayn, sai wanke hannayensa so biyu biyu. Ilan nufakai zuwa damatsa. Suma masara asun, sannan ya shafa birasi da masara asun, ya shafa kansa biya daihi da hannayensa. Fa aqbala bihi ma, sai ya taho da su, wa adbara, ya juya. Bada abi muqaddami ra'si, ya suma daga magabacin kansa ne. Suma zahaba bihi ma, sannan sai ya tafi da su ila kafa zuwa kiyarsa. Suma raddahuma, sannan ya juyo da su hatta raja ila al-makan alladhi bada'a minhu, har ya dawo wato a gurin da wato bada'a minhu inda ya soma. Sun magasala rijlaihi, sannan sai wanki wato rijlaihi kafafuwansa a wato zuwa idan sau, zuwa idan sau, zuwa idan sau. To a nan kaga wato kaga a nan gurin idan mun koma wannan hadisin zaka ce akwai abu da ya kamata mai izina da shi. Da farko, kamar yadda nake, imami ya soma mana da cewa duk abin da za a yi ma a soma shi daga yaya annabi yayi. Wannan shine muhimmin abu, abin da duk za a yi sai a soma shi da yaya annabi yayi, domin duk abin da za ka idan bai dace da yadda annabi yayi ba, to baka dace da daidai ba. Na farko kenan. Na biyu, mutum zai wato samu wanda ya san abu, domin yanzu kaga shi wannan da ya tashi nema wanda zai nuna masa yadda manzon Allah yake alwala, kaga sai ya nemi sahabin manzon Allah, saboda shi ya ga yadda manzon Allah yayi. To saboda kaga ashe idan ka tashi za ka nemi sanin abu, sai ka nemi wanda ya san abun, saboda me ya sanar da kai abun. Ba kowane mutum za ka tambaya abu ba, a'a, sai wanda ya san abun. A nan za ka iya cewa kowane mutum zai iya gaya maka yadda ake alwala, amma dai in kana san yadda annabi ya yi daidai wa daida, to sai ka nemi sahabin annabi wanda annabi yana yi yana kallo, ya gani ba su ɗaya ba su biyu ba. Wannan shine abin da za mu fahimta a nan. Sai shi sai da Abdullahi ɗan Zaidu ɗan Asim ya ce zan iya, saboda ni a tambaye ka ilimi ka ƙi bayarwa, to wannan wato ka shigar da kanka matsala. Amma a nan mu fahimci adalci da hikima ta musulunci. Ba wai a ce zo ka karantar da mu ba ne za ka ce eh, ko kuma an ka ce a'a ka yi laifi a wajen Allah. A'a, ba ka yi laifi ba. Zo ka karantar da mu, a'a, wannan yana buƙatar shiri. Amma ina tambayar kaza, to wannan tilas ka ansa. Man su'ila an ilmin fakatamahu uljima bil jamin min nar yawm al qiyamati. Wanda aka tambaye shi wato wata mas'ala ta ilimi ya san ta yake ansa, to za a yi masa lizami a cikin wuta da lizamin wuta. Saboda ne, saboda ai ba abu ba ne zai ɗauke ka tsawon lokaci. Misalin yanzu ka nuna yadda annabi ya alwala, wannan ya nuna ka karantar da mu duk abin da annabi ya faɗa? Kaga ba wannan ba ne.
Ko kuma ya ƙunshi ka karantar da mu dukkan halayen manzon Allah? Kaga ba haka ba ne. A'a, wani abu ne wanda zai ɗauke kaɗan lokaci kaɗan. Amma in harka ta zamanto ta a zauna a karantar, to ɗayan abu biyu ke sa musulunci ya yadda a yi ta. Na farko, neman ladar Allah. In kana son ladar Allah sai ka tsaya ka karantar da mutane addinin Allah. Ko kuma a yi jinga da kai, nawa za a biya ka kaza, ka ce a'a kaza dai. To wannan shine abin da musulunci ya sani. Yawwa. To saboda haka za a ga cewa wannan magana ce ta abu na ɗan lokaci, saboda kullum musulunci yana neman abin da za a iya ayi ne. Laraba suna cewa idza arafta an tuta'a faqlubil mustata'a. Idan kana neman a yi abin da kake so a yi, to ka nemi abin da za a iya yi. Idan ka nemi abin da ba za a iya yi ba, ba zai yiwu ba. Ka gani? To saboda haka wanda ya karatu, abin da ya wajaba a kansa na farko ya aiki da karatunsa, amma ya karantar da wani baya cikin wajibabbu, sai dan ɗayan ababen can guda biyu kawai ne za a ga mai karantarwa yana karantarwa. To sai wanne? A fada adu wudu'u, sai ce a kawo masa ruwan alwala. Wudu'u shine sunan alwalar, wudu'u da wasali sama shine kayan alwala, wudu'u kayan alwala, ko kuma ka ce ruwan alwala. Sai ce a kawo masa ruwan alwala, fa afraga ala yadayhi, sai zuba wa hannunsa. To a nan abin da yasa nake son mu bi sawun wannan shi hadisi, idan muka karanta akwai abubuwan da za ka iya cewa an tsallake su, saboda ana kallon cewa ba kawai karanta Arabiya za ka yi ba, ka ɗauki littafin addini kuma ka fahimci addini, ba zai yiwu ba. Kamar misalin likita ne, ka ɗauki littafi na operation, kai kuma kana jin grammar, kana jin turanci, sai a cikin abin ake cewa to in wanda zai operation zai samu wuka, ce to wuka ya yi kyau, ya yi kyau, ai ko na ga wata wuka mai kyau, kuma za a samu allura, da allura to haka fa, ai za a samu, zan samu allura mai kyau, za a samu zare, oh kai, zare, to akwai wani zare da na gani mai kyau, dan ƙwallo zan sa, dan ƙwallo zan sa. Kawai shi kenan da kaga mutum ka ce to ai kai baka da lafiya, me ya same ni, operation za a yi ma, kawai ya kwanta ka fasa masa ciki. Eh, kaga ba zai yiwu ba, sai an yi course. Saboda a wajen likita in ya ce wuka tana da kamarta, in ya ce allura tana da kamarta, in ma ya ce operation akwai wasu mukaddimatu da za a yi kafin a yi operation din. To haka shanin addini yake. Saboda haka a nan kaga akwai abubuwan da suke an tsatsallake su. Misalin fa afraga ala yadihi, sai zuba hannunsa ruwa. Kawai da ka tashi alwala sai ka wanke hannu. To me bambanci tsakanin alwala da wanke hannu na kayi taɓe-taɓe? Haka ne sai su zama ɗaya kenan. Amma abin da ya bambanta su niyya. Wannan kayi niyyar yin ibada, wannan kuma kawai wanke hannunka da kai kayi taɓe-taɓe, shikenan ka sa wani abu ka goge hannunka, shikenan an gama. To bambancin su niyya, saboda mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyati. Fa afraga ala yadihi, sai zuba wa hannunsa, faga sala yadayhi, sai ya wanke hannuwansa na dama da hagu marratayn marratayn, to biyu biyu. To zuwa ina? Kawai shikenan ya wanke hannunsa zuwa ku'i, zuwa ku'i. Kaga wannan dole sai ka san cewa wanken hannun da ake a nan ana ma'anarsa zuwa ku'i ne. Malam Sagir tana zaman tana zo ne a Alhaji ya guri. Kuma za ya kuma na dan matsayi, dan matsayi. To kaga zuwa ku'i ne a nan fa ala yadayhi, faga sale yadayhi marratayn marratayn, ya wanke hannunsa zuwa ku'i ne. Abin da ke ku'i shine wannan ƙashin na hannu shine ku'i. To ilal ku'i, zuwa ku'in ne. To a nan ne shi imamul mazhabi yake da fahimta wacce ba lallai ba ne sai sauran mutane sun karɓi wannan. Kaga wannan ku'in da abin da ake cewa zira'i, wannan ƙashin na nan gurin Shi ake cewa zira'i. To shi imamul mazhabi abin da yake cewa an ce ila, to shi sai ce a shigar da shi a ciki. Wannan kaga ilal mirfaki aka ce zuwa mirfaki, imami sai ce a sa mirfakin a ciki. Aka ce to imami ai ila aka ce zuwa mirfaki, menene hikima ku? Sai ce abin da yasa idan ka kasa kaiwa inda ake so to alwalarka baka da ita, amma in ka shigar da kashin ka samu natsuwa da tabbacin cewa ka yi abin da ake so a yi, komai ya shiga. To saboda kuma wannan ba zai ɓata maka alwalarka ba, saboda haka ake shigar da kashin a ciki. Yawwa, wa gasli yadaini kenan. Fagasala yadaihi, sai wanke hannayensa marrataini marrataini. To wannan ɗaya ne daga cikin fuskokin da aka samu na yadda annabi yake alwala. Yakan wanke hannayen sau biyu, yakan wanke hannayen sau uku uku, yakan wanke hannun ma sau ɗaya. Yawwa, domin dukkansu wato sun yi in aka yi. Sun mata maza, sannan ya kurkura bakinsa. A nan jama'a ina ganin idan ba dai za mu tafi da sauri ba, shi musulunci yana da hikima akan duk abin da ya ce a yi. Yanzu kaga wannan wanke hannun nan gaba zai zo idan mutum ya tashi daga bacci, aka ce kafin ya tsindima hannunsa a ruwa ya wanke hannunsa sau uku. Domin me? Li'annahu la yadri aina batat yaduhu, bai san inda hannunsa ya kwana ba. Anan su malamai na al-ijazul ilmi sai suka ce abin da yasa ake son a wanke hannu da farko, wannan a wanke shi sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, wannan ma haka, saboda hannu yana da kasadar at-talawusu bil jarasimi, yana da kasadar kamuwa da ƙwayoyin cuta. Da suna nisa a ɗan masu ma da ɗan ƙarin bayan Alhaji Umar, kai ki neman ka tsaye wa Malam Abubakar guri ko? Zai yi ke da zara ga sai ya gari. Hannun ɗan adam yana da kasadar kamuwa da wani abu da ake cewa aljarasim. Aljarasim shine ƙwayoyin cuta. To ƙwayoyin cuta ɗin nan akwai waɗanda suke ido zai iya ganin su, akwai waɗanda ido baya iya ganin su. To idan ka sa hannu ka wanke to ka kuɓuta. Saboda kaga ashe musulunci shi yake da harsashe na tsafta, shi yake da harsashe na tsafta. Saboda haka sawa'un wankewa ce ta an tashi daga bacci ko kuma wankewa ce ta an yi damuƙe-damuƙe. Yanzu kaga idan da za ka auna daga safe zuwa azahar da mutum nawa ka gaisa? Eh? Kowane hannunsa ka san daga inda yake, ka san abin da ya taɓa. Hannunka dafa dafe, ka dafa wannan, ka riƙa wannan daga safe zuwa azahar, ka san iyakar abin da ka dafa? Ka ga baka sani ba. To amma in ka zo ka wanke duk wannan, ka share wannan kazantar, wannan ƙwayoyin cutar duk ka kawar da su. A nan za ka iya cewa alwala gaba ɗaya sunanta rigakafi, rigakafi ga barin kamuwa da ƙwayoyin cututtuka. Saboda haka wanda yake ganin kamar musulunci bai yadda da rigakafi ba, to bai san musulunci ba ne. Gaba ɗayan alwala in ka karance ta tun daga tsarki har zuwa yin alwalar, ana magana ne akan rigakafi wanda ya fi magani. Saboda gaɓoɓin da ake wankewa gaɓoɓi ne waɗanda suke da kasadar kamuwa da ƙwayoyin cututtuka. Duk na gefe-gefe aka ce a wanki. Ka duba hannu, ka duba fuska da aka ce a wanki, abu nawa ne yake da kasadar kamuwa da ƙwayoyin cututtuka? Ido yana da wannan, hanci yana da wannan, gabaki yana da wannan. Sannan hannun ai ba kowane mutum ba ne yake da hannun riga hannun, wani shed zai sa, Wani ƴan shara zai sa, to kaga nan nasa duka duk yana waje, yana da kasa da kamuwa da ƙwayoyin cuta. Wannan abin da ya shafi hamurta, wannan yana da security sa daga Allah. To saboda haka aka ce a wanke nan zuwa nan. Haka nan kai shi ma yana da wannan kasa da kamuwa da ƙwayoyin cuta. Kafa ita ce sarkin take-take, to saboda haka aka ce ita ma a wanke ta. Wannan duka saboda magana ce ta rigakafi. To summa mazmaba, summa ta mazmara, sannan sai yayi kurkurar baki. Kurkurar baki da yadda aka fi so, yadda aka fi so shine a yi asawaki. In aka yi asawakin aka wanke bakin, to kuma sai a bi yadda kurkurewa ta daga baya, domin abin da ya sa magana ce ta tsafta. To shi kenan idan ka sa asawakin ka sa ruwan, wacce aka yi? Ka yi asawakin, in ka zubar da wannan, to sai ka zuba ruwan, sai ka kurkure, sai ka zubar. To a wannan kaga asawaki ya yi aiki, kurkurewa ta yi aiki. Idan ba a samu asawaki ba, to a sa yatsa a goggoga, a daddarza, a goggoga, to a zuba ruwan, kana sai a kurkure a zubar. To wannan ita ce kaifiya mafi kyau a cikin yin me alwala. Amma idan ba a yi wannan ba, aka sa ruwan ma aka jujjuya, aka jujjuya, to ya fi dai a bar shi daskare da ƙazantar. To wannan dai tunda duk magana ce ta san tsaftace baki, sarkin cakum cakum. To kuma a lokaci ɗaya kana wannan, to fa kana tafiya da tsarki na fili ne da na ɓoye. Idan ka wanke hannu, hannu sarkin damuke damuke, duk abin da fa ya taɓa wanda Allah baya son a taɓa, to in ka wanke zunubin Allah ya haƙura, ya yafe. In ka kurkura baki, duk abin da ka faɗa wanda Allah baya son a faɗa, to shikenan kana zubar da wannan ruwa, kana zubar da zunubin. Saboda haka tsarkin haka ake tafiya da shi na hissu da na ma'ana. To shi yasa shi wannan sahabin, wannan tabi'in yayi ƙoƙari ya ce yana son a nuna masa yadda manzon Allah yake. To ana na yalla bai.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana cewa idan mutum ya tashi
Na'am.
Ya fara karkata abin ya wanke hannayensa kafin ya soma.
Na'am. Na'am.
To a wancan lokacin su ba su da irin shimfiɗin da muke da su yanzu.
Wa'anne irin shimfiɗu?
Gadaje da katifu da waye.
To ka ɗauka suna da su, sai ne. To annabi cewa ya la yadari aina ba ta fiye duhu, ya wanke hannunsa so uku dan bai san inda hannunsa ya kwana ba. Yo ba mu ne ba, ba da mu ake ba, mutumin da za a shimfiɗa masa katifa awo inci 9, a sa bargo lif lif, a sa gidan sauro, a sa air condition, a kulle ƙofa, a sa turare, wannan ba shine zai baccin rafkanannu ba. Ai wannan shine la yadri aina ba ta je duhu, shi ne bai san inda hannunsa ya kwana ba. Shi ya fi kowa cancantar in ya tashi ya wanke hannunsa sau uku. Ai wannan ina. Amma in fa na fahimta abin da ke nufi, yalla bai. To yayi kyau. Yace wasan sara sai ya face. A nan kamar kalmar farko ce, ana kallon cewa an shafa wani abu ne saboda kallon ba zai faɗu ba sai an faɗi ɗan uwan tagwai ɗinsa. Shaƙawa, sannan sai ya shaƙa ruwa sai ya face. To amma a nan ya kamata jama'a mu lura, muna da wani salo da muke yi a alwala, sai kaga an yi haka kamar sunsuna ruwan ake. To ai ni a sani na, ko da yake dai gashi muna da baraguzan malamai, ko Allah ya sa an samu wani gurin da aka samu halaccin a sunsuna ruwa ba a shaƙa ba. Akwai malam Abubakar, ku ne masu leke-leke. Ruwa ba sunsunawa ake ba, a'a zuba za ka yi ka shaƙa ka face, ka shaƙa ka face. Huwa jazbul ma'i, ka ja ruwan sannan ka fito da su. To amma sai ka ga mu saboda shuya wani bai har haka ake. To menene wannan? Ai kaga wannan wani abu ne wanda yake zaka ce Wato ba irin alwallar annabi ake ba, ko ba irin ba alwallar da za ta yi amfani ake ba. Dan su kansu faƙihai waɗanda suke tsefe mana abu ba su nuna mana haka ba. Mu ne kawai saboda kiya ta yi gara ka bar shaƙa ruwa. Tun da duk abin da shari'a ta ce a yi tana da hikimar da take so a samu. Kamar yadda nake faɗa, alwallan nan gaba ɗaya daga farkon ta har ƙarshen ta magana ce ta rigakafi. Hancin kanan idan ka san irin ƙwayoyin cututtukan da yake tarawa, wallahi sai Allah ya sani. Kuma saboda guri ne makarfafarka, hanci makarfafarka ne, shi yasa Allah ya bar gashi, ƙwayar cutar da za ta zo ta sarƙafe a nan gurin, maimakon ta wuce straight, to sai Allah ya fitar da gashi a hancin saboda ya tsaitsaya a nan. Saboda haka su likitoci suke da suka akan aske gashin hanci gaba ɗaya, saboda kamar kana cewa duk cutar da ta zo ƙwayar cuta ta wuce straight, to amma gashin yana lilike ta ne. To duk da haka shari'a saboda ta san akwai wanda ba sa son su ji gashin a hancin su sai su aske, ta ce to duk in aka zo alwala a zuba ruwa a hannu a shaƙa a face, to duk wata ƙwayar cutar da kenan, duk wanda kin da kenan za a fito da shi, sai a ji an zauna lafiya. Wani abun ban mamaki, wani mutum ne daga cikin ƙabilun ƙasar ne yake gaya man cewa shi idan mura ta kama shi babu magani ille da sassafe ebi ruwa ya shaƙa da ƙarfi ya face, in yi haka so uku sun rabu da murar. To saboda kaga abin da ke cikin musulunci wato abubuwa ne na alkhairi da yawa Allah ya tsara mana, babu abin da ya rage mana sai mu yi abin yadda Allah ya ce. To a nan ne za mu samu amfanin abin. Wastan shaƙa wastan sara, ya shaƙa sau uku ya face sau uku. Ba na gauga ba ne ko? Okay. Sun maga sala wajahu, sannan sai wanke fuskar sa salasan sau uku. Wanke fuska shi ma yana da buƙatar a yi bayani a kansa, shi yasa su faƙihai suka baiwa abin ƙa'ida. Suke cewa wanke shi daga matsirar gashin kai na al'ada, kaga banda masu halitta ta daban. Akwai mutanen da suke da halitta ta gashi har goshi, to banda irin wa'annan. Akwai wa'anda suke kuma da sanko, saboda haka gashin ya tafi ya cinye, to banda irin wa'annan. Amma dai matsakaitan mutane to su ne wa'anda za su ma daga matsalar gashin kai na al'ada zuwa haɓa, daga kunnen dama zuwa na hagu. To duk abin da ke nan a wanke shi, amma a kula da zozon hanci, a shafa shi a goge shi, a kula da takure-takure na fuska, na kunci da na ido, musamman da waɗanda suka soma manyanta, naman da ya soma tattakurewa, to duk a yi la'akari da wannan a rinka wankewa, a wanke so ɗaya, a wanke so biyu. Su magabata za a ga cewa idan suna koya mutane alwala ma, wani bai har cewa ake idan aka zuba ruwan sai an ɗora wannan hannun akan wannan, saboda a juya abin ya zama to wankewar ake, a'a ba kawai zuba ruwa ake a kai ba. Kama ba irin yanzu kawai za ga ana wani bi shashafawa ma ake. To babu ko shakka idan shari'a ta ce a yi abu, kamar yadda jiya na tunatar da mu cewa kowa zai yi ne gwargwadon yadda zai iya yi, a irin yadda ta ce kai haka za ka iya yi. To amma ba rashin sani ba, a wajen shari'a ban sani ba ba hanzari ba ne, amma na sani amma ba zan iya yin yadda aka ce ba saboda uzuri kaza ko saboda uzuri kaza. To wannan shikenan babu laifi. Shari'a ta kan karɓi irin wannan uzurin in an yi yarjejeniya da ita. Yawwa. Na to sai wanne? Waga sala wajhahu salatan, ya wanke fuskar sa sau uku. Sun maga sala ya dai, sannan sai wanke hannayensa marratain marratain ila marfuqi zuwa idan sau. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Suma masaha ra'sahu, sannan ya shafi kansa. Za ka yi mamaki, wato shafar kai abin da su malamai na ijazin ilmi suka gano. Ashe kwalwa idan tana aiki tana samun zafi.
In kwalwa tana aiki tana samun zafi, takan yi zafi. To idan aka ebi ruwan nan aka sa, to aka shafa, wannan danshin yakan isa har cikinta ya sanyaya ta da izinin Allah. Abinda suka gano kenan. Eh. To shi yasa shi ma shafawar take buƙatar sanin ya ake yin ta. Yayi shafa da hannunsa, fa aqbala bihi ma, ya fuskanci kansa haka, yayi gaba da shi kuma ya dawo da shi, bi muqaddami ra'si, ga magabacin kansa. Summa zahaba bihi ma, sannan sai ya tafi da su ila qafahu, zuwa ƙeyarsa. Summa raddahu ma, sai ya juyo da su. Summa raja ila al-makan alladhi bada'a minhu, sai ya soma daga inda ya soma. Wato a nan abin da su malamai suke cewa, yadda ake son ita shafar, idan aka ebi ruwan aka zuba, ma'ana ka ebi ruwa ka zuba haka, to sai ka yi haka. Idan misalin ka taho haka, kaga kayi haka ko yatsan ka ɗaya yana nan wajen kai ɗaya kuma yana nan, to sai ka tafi, kana tafiya kana buɗe hannun naka, kana tafiya kana buɗawa, kana buɗawa, kana buɗa har zuwa in ka je ƙeya, to kana sai ka taho da shi kuma kana buɗawa haka. Wannan yatsan naka yana nan, wannan yana nan, in aka zo to nan za a tafi, wannan ya tsaya nan, su kuma waɗannan sun ƙaru sunan, to shafa ta yi kyau. A nan su faƙihai suna da saɓanin fahimta. Wasu faƙihai suka ce shafar rabi ya isa, kamar Imamu na Shafi ya ce tun da dai cewa aka yi a shafi kai, in aka shafi rabi ya isa. Abu Hanifa ya ce ai 1/3 ma ya yi. To duk wannan ya yi, amma Imamul Mazhabi ya ce a'a, shafa sai an shafi kai gaba ɗaya. Hujjarsa guda biyu ce. Hujjar farko, manzon Allah haka yake yi, ba a taba ganin ya shafi rabin kansa ba, ba a taba ganin ya shafi 1/3 ba. To tun daga abin da yayi shi kuma jigon bayaninsa ko ƙashin bayan bayaninsa, me ƴan garinsu Madina suka yi, ƴan garinsu kuma me ƙashin bayan dogaransu da yi, haka annabi yayi har yayi wafati. Saboda haka shi imami yake wannan shine jigo na duk wanda zai ji magana ta, zai karanta littafi na Muwaɗɗa, to ya san yana yin abin da annabi ya ce a yi. To saboda haka wato wannan na farko kenan. Na biyu, ya zo a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idan mutum ya shafi kansa, ya shafa ya shafa din da kamar yadda aka faɗa, ya tafi ya dawo, to dukkan gashi Allah zai gafarta masa zunubinsa, zai ba shi lada adadin abin da ya shafa. To dan Allah, da a raba kanka biyu a baka lada rabi, da a baka duka, wani yafi? Ka gara ba mutum duka. Yau wato shine. Amin amin. Summa ga salar rijlaihi, sannan sai wanke kafafuwansa. Kafafuwansa da ya wanke, ya wanke su ne ilal ka'abaini, zuwa idan sau, idan sau. Amma shi Imamul Mazhabi ya ce a shigar da idan san a ciki, saboda mi? Saboda gudun kada a rage a shiga matsala, ilu ta jawo bau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. To kaga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, wannan ita ce aya ta alwala a cikin Alqur'ani. Sheikh Mutawalli Sha'arawi ya ce to a nan akwai abin da za mu fahimta. Shi musulunci da gangan yake ba da masaka tsinke, da gangan yake rage masaka tsinke, saboda me? Saboda auna fahimta. Yanzu misalin a tsarin malamai masu koyarwa, ba kawai za a samu wata takarda ba sai a rubuta, sai a tsallake wata kalima, sai a ce ka cike. To ana son a ga yawan sanin ka da harshen. Tayu kalma wajen biyar ce, duk wacce ka ɗauko kasa ta yi. To in baka san kowace ɗaya fa, to in kana da su da yawa fa, sai ka darje Kaga wacce ce ba a mu'amala da ita da yawa sai ka sa, sai ya ce to wannan ku ba shi ƙarin maki, ya san me yake. To Allah da gangan yake wannan ko kuma da sani, dan ba a faɗi wannan ba ko? Eh, ba a ce da gangan ba, to da sani yake yi. Eh, to ai ka san, da sani yake yi. Yanzu a nan da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, a nan ku wanke fuskar ku. Sheikh Mutawalli Sha'rawi yake cewa in aka ce fuska, abin nan da fakihai suka faɗa daga matsalar gashin kai zuwa haɓa, daga kunnen dama zuwa na hagu, duk abin da ka rage fuskar ka ka taɓa. Duk inda ka kamu da ciwo a tsakanin, ba abin da za a ce sai a ce fuskar wani ba lafiya. Idan goshi ne sai a ce goshinsa, idan gefen kunne ne, kaga in ba kunne ba ne gefe ne, to za a ce fuskarsa ba lafiya. Duk inda a wannan shashin duk abin da ya taɓu fuska ce. To saboda haka babu buƙatar a ce Allah ya ce da mutane ga iyakar fuska. Kaga wannan kenan. Faghsilu wujuhakum, sai ce wa aydiyakum. To a nan wa aydiyakum ya ce to a nan ne gurin auna fahimta. Da Allah cewa wa aydiyakum yayi shiru, wani in ya tashi wanke hannu sai ya zo hamata, sai ya hada da kashin hamata. Kana yi masa magana sai ce ina Allah ya birki, ina Allah ya ce ai birki, sai ka gaya man ko ka fi shi sani. Sai Allah ya ce ilal marafiki. To kaga yayi birki ilal marafiki, ba wanda ya isa ya wuce. To wami wamsahu bi ru'usikum, ya ce to wamsahu bi ru'usikum a nan da yake a shafa kai, ya faɗi inda za a shafa? Kaga Allah bai faɗi inda za a shafa ba, sai ya ce a shafi kai. To shikenan idan misalin ka taɓa ruwa sai kai haka, ƙeya ka shafa, bayan ka shafa, to yayi tunda dai wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku, nan ba kai ba ne. Idan mutum ya samu rauni, dutse ya taɓa shi, gurin ya kumbura, ana zuwa mai za a ce wane ya ake aka ji da kai, ce ga nan ya da sauƙi, kan nawa da sauƙi. To kaga wannan ita ce fahimtar su. Saboda haka shi imamul mazhabi saboda wancan abin ga yadda annabi yayi kuma ga wannan ladar. Su kuma waɗannan sauran malamai suka ce fahimta ce, in ka shafi rabi yayi, saboda za ga za a yi haka, har ma haka ake raba kan biyu ake, wasu kuma kawai sai su yi haka. To shine wamsahu bi ru'usikum wami wa arjula ko wa arjulakum ila alka'bayn, da kuma kafafuwanku su ma ku wanke su, ba wa arjulikum ba, domin in ka ce wa arjulikum to sai zamanto shafa zai ma'tufi ne akan shafa, to alhali ko ma'tufi ne akan ku wanke, to ku wanke kafa ku zuwa idan sau. Yawwa. To a nan akwai mafuhumi ga shari'a na wankewa sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku. Akwai mafhumi na wanke abu har ya fita. Yawwa. Wannan ya danganta ga mutum da kuma yadda jikinsa yake. Kullum abin da shari'a take aiki da shi, wankewa farko. Wankewa farko idan ba ta samu ba, idan za a wanke so dozin, to ita a wajen shari'a wankewa farko ake ƙoƙarin aiki. Amma in aka kyautata wankewa farko, ta biyu an kyauta, ta uku an ƙara kyautawa, amma ita dai ta farkon nan ita ce. To saboda haka duk abin da mutum zai yi sai ya ga na farkon nan ya yi abin da ya kamata ya yi. Wanke ƙafa ana buƙatar mutum ya yi la'akari da kaushin da ke ƙafarsa, ya yi la'akari da fasan da ke ƙafarsa ko kuma rashinsa. Saboda haka ya bi gurare waɗanda suke da buƙatar a cuccuɗa ya cuccuɗa. Amma dai mu sani cewa akwai gurin sakaci shine duniya. Shi yasa manzo Allah yake wailul lil aqab. Saboda haka kai kan azaba ya tabbata Dindinniya, saboda mutane da yawa suna sakaci wajen wanke ta. Malam Abubakar, nake ina san lokacin da muke taji, zan iya tuna na taɓa faɗa cewa akwai wani malami, Allah ji kansa, Malam Hamisu Yarinci. To ina haka shekara ko 7 ko 8 ne, to na lura da yadda yake alwala. Idan ya zo kullum, saboda wannan hadisin wailul lil aqab, shi sai ya soma wanke nan tukuna, kana sai ya somo daga sama. Kullum na lura da alwalarsa haka yake wallahi. To sai wanne? Wa haddathani an Malik. Na'am, zaki.
Kamar alwala Da muke yi a mutane.
Na'am. Na'am.
Sai a rinka yin alwala ana surutu, ana maganganu, ana magana, ya halatta?
Eh, a ba a san ai haka. Yawwa, ba a san ai haka. Eh, amma dan kana alwala kana surutu ba a ce ba ta yi ba. Eh, ba a ce ba ta yi ba, ba alaƙa tsakanin wannan da wannan. Amma dai bisa ga istihbaban, an so mutum in zai yi alwala ya samu guri mai tsarki, in zai yi alwala ya yi shiru, kada ya yi magana. Yau wannan shine abin da ake so. Eh, kuma su Malam Abubakar, nake ganin a wannan zamani a irin banɗakan da ake da su, to a gaskiya guri ne na najasa, amma sun fita daga matsayin banɗakai irin na da. Yawwa, sun fita daga matsayin banɗakai irin na da, domin banɗakai ne a ko da yaushe a tsabtace suke, ana wankewa, kuma ga ruwa isassu a gurin, ba bawali ba bayan gida. Shi kansa bayan gidan ba za a gan shi a nan ba, tafiya zai wani guri. To saboda haka kaga irin wannan gurare na wannan zamanin ba a ce ba a yi alwala a ban ɗaki ba. Amma ban ɗaki irin na da wanda yake babu aminci a ko'ina, duk inda za ka ɗora ƙafarka babu amincin ba kan bauli za ka ɗora ƙafarka ba. To kaga wannan shine za a ce to an karhanta a yi alwala a irin wannan gurin. Amma irin yanzu yadda abin ya ci gaba, Malam Abubakar, ai sai dai idan an san me mutane suke ciki. Allah ya ƙara laddafawa. Eh, Allah ya ƙara laddafawa. Shi mumini, Malam Abubakar, duk lagwadar da zai sha a nan duniya yan mitsitsiya ce akan abin da Allah ya tanada a lahira. Yawwa, duk wani kayan ado, duk wani kayan jin daɗi wanda mumini yake da damar ya amfani da su yayi, so mai taɓi ne. To wanda za a ba aljanna? To don kuma wannan kale-kale na duniya mene ne? Ai amma abin an ci gaba. An ci gaba. Allah ya ƙara laɗafawa.
Amin.
Eh, ƙwarai kuwa. Al'umma annabi ana son Allah ya ƙara yalwata mata.
Amin.
Eh, Allah ya ɗauki kunci a cikin al'umma annabi. وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء ثم لينثر ثم لينثر، ومن استجمر فليوتر. Ya zantar da ni an Malikin daga Malik, an Abi Zinad daga Abi Zinad, an al-A'raj daga A'raj, an Abi Hurairah, ya tabo daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce: idza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku yayi alwala, falyaj'al fi anfihi ma'an, ya sa ruwa a hancinsa, summa liyansir, sannan ya face shi. To kaga wannan in ba da sanin kaifiya ba, ai kaga mutum sai ya ɗauka ya dura. Yawwa, to shine amfanan laƙanta. Yawwa, shine amfanan laƙanta. Eh, idan babu laƙanta sai kai yadda ka ga dama. Eh, to wannan shine amfanin laƙanta. Kaga wannan faleji alfi alfi ma an ya sa ruwa a hancinsa, sun maliyan sir, ya face shi. Wa man istajmara, wanda zai yi hoge, falyutir, yayi wutiri. Ma'ana idan mutum zai yi hoge, to in ma ɗaya in ya isa shi kenan, in ma uku, in ma kuma ayi biyar. Yawwa, hoge yanzu ba a maganarsa, sai dai maganar toilet paper. Yawwa, to toilet paper Idan mutum zai amfani da ita sai ya ɗaya, kai iba so ɗaya, kai iba ta biyu, kai iba ta uku ko biyar ko sama da haka. Eh.
Binni ke.
Na?
Binni ke.
Abin ni ke Malam Abubakar. To na yadda. A na yadda. Na yadda, na yadda. Na yadda. To amma ko a ƙauye ɗin shikenan tunda haka ne gaskiya ne. To a guji talkajiya. Yawwa. Yanzu na lima ka san talkajiya? Eh?
Na taɓa jin ta ba.
Ayo ai shi ne shi yasa ni tambaye ka ai. Malam Abdulkadir, ya wannan Hausar ne ta caji ko kuwa?
Ana faɗa amma dai Bahaushe na Kano sai ce kartajiya.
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 Eh, kartajiya. To kai ka saka misali ba? Duk shi ba abin da ya sani. Ai abin da ya sa da jawo wannan maganar saboda abin da Malam Abubakar ya faɗa. Yace abin ni ba. To sai na tuna akwai yan uwan mu ƙauyawa. Ah, to talkajiya ko kartajiya. To kaga a guje ta. Domin za ta iya yanke dubura. Yawwa, sai a guje ta. Sannan kuma idan za a yi hoge, a guji wato yin hoge da ƙashi. Yawwa, a guji yin hoge da ƙashi. Domin ƙashi maza Allah sallallahu alaihi ya ce shine abincin yan uwanmu aljanu. Yawwa, to shine da duk wani abu wanda zai cutar ba a yi da shi ba. Amma ai baka buƙatar ka ga mutane kada su yi hoge da naira. Waye wa zai yi? Ai ba zai yi ba, buƙatar ka faɗa.
Kashin jaki ba, dan na ga wani ya taɓa yi da kashin jaki.
Eh, shi ma ba a yi da shi. Ba a yi da kashin dabba. Ne ba a yi da shi. Eh. Na'am.
Idan mutum zai yi tsarkin bayan gari kenan ba ruwa.
Na'am.
Idan zai yi tsarkin bayan gari ba ruwa kenan sai yi wannan.
Eh, shi ne, to ai tun da ka ji an yi haka an yi maganar ƙauye ne, an koma ƙauye. Eh, to kuma aka koma ƙauye ai kaga zancen ruwa ai yayi sauƙi. Eh. Idan dai na fahimce ka. Na?
Idan mutum fitsari ya yi
Idan mutum ya yi fitsari, to ai shi ma duk dai abin da za a yi hogen da shi, duk abin da za a ɗauke bawali da shi ko bayan gida sunansa hoge. Saboda asalin lamarin da hoge ake yi, kaga ba a ce ba a yi ba da ƙasa. Yawwa, to abin da za a takarda ce, kara ne, waye waye waye, to duk wannan sai dai an faɗi abubuwan da aka ce kada a yi da su. Yawwa. An qala Yahya shine وحدثني عن مالك عن ابن شهاب قال يحيى: سمعت مالكا يقول في الرجل يتمضمض ويستنثر في غرفة واحدة إنه لا بأس بذلك.
وحدثني.
يوا شنو فدا. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن أبي إدريس الخولاني عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من توضأ فليستنثر ومن استجمر فليوتر. وحدثني عن مالك هذا السنة daga مالك عن ابن شهاب daga ابن شهاب عن أبي إدريس daga أبي إدريس الخولاني ya ce ya karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da musu tabbata gare shi ya ce man tawadda, wanda yayi alwala, fal yastansir, to ya shaƙa ruwa ya tace, wa man istajmara, wanda yayi hoge, fal yutir, yayi shimara. Yawa, wanda ya buƙaci yayi. Anan abin da yake cewa, abin da yasa yake cewa wa man kaza, saboda ba lalle ba ne sai kai. Idan misalin a zamanin nan da ake na ruwa, ga ruwa, za a ce sai ka sa wani hoge? Kaga ba sai kai ba. Amma idan kana buƙata ka iya yin wannan ka hada da wannan, kamar yadda Abu Muhammad ya ce hu aqyabu ilaina ko yawa, a hada wannan da wannan shi hakan yaki. Eh, an yi wannan, an yi wannan, amma dan ba kai hoge ba, kawai ka wanke bawali da ruwa yayi. Yawa, ko kuma bayan gida da ruwa yayi, ba komai. To shi yasa yayi zo da abun, yake zuwa da abun da sigar wanda yayi, kaga abu ne wanda yake a iya a ce a ki, yawa, kuma abun yayi. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqulu fi ar-rajuli يتمضمض ويستنثر من غرفة واحدة إنه لا بأس بذلك. Yahya yake cewa naji Imamu na Maliki yana cewa fil rajuli, a cikin mutumin da yake ya tamazmazu, zai yi kurkurar baki, wa yastansiru, ya shaƙa ruwa ya face, min garfatin wahidatin, daga kamfata ɗaya, innahu la ba'sa bi zalika, ya ce babu laifi da wannan. Eh, babu laifi. Eh, ka ebi ruwa ka kurkura baki ka shaƙa duk kamfata ɗaya yayi. Eh, ko da ma ka ebi ruwa ka kurkura baki ka shaƙa ka wanke fuskarka duk yayi. Eh, amma wannan ana magana ne akan mutumin da yake jikinsa babu wani datti, sannan kuma a ainihin wato to shikenan dai babu buƙata ta ai amfani da ruwan da yawa. Eh, wannan shine.
Kuma sau ɗaya ɗaya kenan za a yi.
Eh, dama sai ɗaya ɗaya, sau ɗaya ɗaya, tunda ruwan ai ba zai ruku ba da yawa, ba zai ruku ba da sauri. Eh, me mala maka yake zai ce? نعم. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الرحمن بن أبي بكر قد دخل على عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم يوم مات سعد بن أبي وقاص فدعا بوضوء، فقالت له عائشة: يا عبد الرحمن أسبغ الوضوء. وحدثني عن مثلا عن مالك بن مالك أنه بلغه لاباري يا مسا أن عبد الرحمن بن أبي بكر سيدي عبد الرحمن سيدي أبو بكر قد دخل على عائشة، يا shiga wajen Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matan manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi, yawma mata Sa'ad ibn Abi Waqqas, ran da sai Sa'ad dan Abi Waqqas ya rasu, fada bi wudu'in, sai kira ya ce a kawo mai ruwan alwala. Fa qalat lahu Aisha, to da yayi alwalar ta gani alwala ce haka yayi ta cap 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 cap, to sai ta ce da shi tunda kananta ne, ta ce kayi Abdurrahman azbigil wudu'a, wannan alwalar taka akwai matsala, ka rinka cika alwala, ma'ana ka tsaya kana alwala ka wanke gaɓoɓi sau uku, shine isbabul wudu. Kowace gaba da ake wanke sau uku ka wanke ta sau uku, ya fi zaman lafiya. Eh, domin akwai abin da za a ce eh ya halatta, amma akwai abin da kuma ya fi zama lafiya. Yawwa. Na'am.